Ne kenan. Haba, na ce ban so abu ban so kenan. Na magana kuma ba ki mata magana ba ne?
Me ya faru?
Haba.
Me ya faru? Ina jin ku, ina ta jin muryan ku.
Haba, na ce ban so abu ban so kenan.
Me ya faru dan Allah ka gaya mu me
Ga kawai nata, kawai nata sun yawa mana. Kwanakin nan man da baki dan ma na zo na shiga nan ga duk mineral da yake cikin fridge sun shanye duka. Za su dafa abinci, za su yi abin da suke so.
La.
Me yasa kana magana haka?
Na ce ban so.
Ai na san su kafin ya aure. Kuma zai yi kamar ban san su kuma ne ko zan doka wayar su ko wani abu ne.
An jima yanzu sai a fara yawon banza, ko ba haka ba ne?
Alhaji, ka yi haƙuri.
Na ce ba ni so.
Ka yi haƙuri, Alhaji.
Dole ne.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Ga talabishin fa in za ki hira ma ba ki hira da ita ba.
Ka yi haƙuri.
Sai ka kwashe, kina kwashe a baki a baki.
Ita kenan, halinmu baya ɗaya ba, ba ɗaya ba.
Kin san su ma kafin aure ki ba, ta yanzu ba ki aure ba.
Ba Alhaji. Ai kawai mu gan juna ne, mu gaishe da juna kuma mu yi wani magana shikenan su ba wai mun je wani wuri.
Ban so, ban so kenan. In za ku yi magana, kira su a kan phone. Kira su a kan waya sai ku yi maganan da zaki, amma ba ni sani gan kowa a gida.
Alhaji, ka yi haƙuri. Ka mata afuwa, ba damuwa, zan mata magana.
Shikenan.
To ke Hadiza, zo ki dawo nan ki zauna.
To me na yi kuma?
Ki dawo nan ki zauna.
Ni na ji miki kenan.
Dawo nan. Kin ga Hadiza, kin ga yawan abokanaye ba kyau. Mijinki ya ce abin nan shi baya so. Dole ki yarda da mijinki. Ko ba haka ba? Ki gani in ba na cikin kicin, ina cikin ɗakina, ko in karanta magazine, ko in karanta takarda, ko in samu abun karatun da zan yi, ko in ringa kallo a kan talabijin, ko ba haka ba? Yawan abokanaye ba su da kyau. Kin ji?
Uwar gida, yanzu sun kira ni in ce musu bana nan kuma na san na cikin ɗaki.
A'a, kin san kin yi aure. That is, abin da zaki yi a da kina baki yi aure ba, ba shine zaki ringa yi yanzu da kin yi aure ba. Hadiza, don Allah, don Allah, kul fa, kul fa.
Ni gaskiya ban so haka.
A'a, ina ji, ki ja ma kanki kunne.
Dakata mana, dakata.
Hadiza, ki ja ma kanki kunne. Ina Yawa abokanaye ba su da kyau.
gaya miki. Ba zan iya cewa ba kar su shiga nan ba.
Gaskiya kina neman rigima a nan gidan.
Ba zan iya ba.
Yawa abokanaye ba su da kyau.
Ko babana ma bai gaya min wai in bar su
Wannan gidan mijinki ne, ba gidan.
Ai za ki koma gidan baban nan, za ki koma gidan baban nan.
In na yi aure shikenan ba zan gan su kuma ba. Shikenan na aure na zama.
Tsaya tukuna, bari in magana.
Za ki koma gidan baban naki, za ki koma.
Za ka ce prison?
Prison ko? Ke za ki gaya man da inda zai a gida ne ko?
Alhaji, kin san Hadiza, bari in gaya miki.
Haba.
Abokanaye suna ɓata mutum. Kina so abin da zai kore ki a gidan mijinki?
Wanda nake da su ba za su ɓata ni ba.
An jima za ku yawon banza, za a baki saurayi kuna.
Wanda saurayi za a bani? Muna magana ne, muna taɗi ne, shikenan.
Maganan banza.
Ki yi haƙuri. Kin ji, hankali hankali, ki ringa tura su. Ki ce, ba za ki ce ba ki son su ba don kin yi aure. Amma ke ne kin san yadda za ki. Kin ji? Ki yi haƙuri, kin ji mamana? Ki yi haƙuri, kin ji? Yawan abokanaye ba su da kyau. Kin ji?
Lokacin da zai aure ni, me yasa bai gaya mun wai kan aje kawaye
ta ba? Hadiza, bari in gaya miki.
Mun ba.
Kawaye ba su da kyau.
Na ce mun wai kan kawo su a cikin gida. Ina na A ina ba zan iya ba.
Kin ga?
Ai ba za ta ji ba.
Ba zan iya ba.
Hadiza, saurara, kawaye ba su da kyau.
Dole su yi magana.
Ki saurara in gaya miki.
Dole ya zama
dole.
Saya tukuna, abubuwan da kawaye suna ma mutum da bai da kyau suna da yawa. Hadiza, ki saurara ki ji.
Nawa suna da kyau, nawa suna da kyau, ba su da wani hali da bai kamata ba.
Za a baki saurayi ai.
Wani saurayi ne
za a baki saurayi.
Kin ga, ki saurara.
Me ruwana da saurayi ne wai? Me ruwana da saurayi?
Ki zauna a gidan
mijinki. Nan, shi baya nan, ni kawai kan in dinga kallon television.
Hadiza, ki zauna.
Ba ki kwashe ƙwayan naki ki je kina zama da su ba.
Oh, TV din ne zai dinga gaya mu wai haka ko in haka ko ba haka ba.
Okay, ki yi haƙuri. Kin ji mamana? Ki yi haƙuri.
Na hakura, amma dai ni ba zan kawo kawaye na a gidan nan. Kuma zan yi magana da su.
To Alhaji, kai ma ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Garama shi ya hakura fa. Ya hakura ya bar ni. Ya hakura ya bar ni.
Ki yi haƙuri, ya isa, ya isa. Alhaji, kai ma ka yi haƙuri. Duk mu yi haƙuri.
Yi haƙuri, in ƙyale ta.
Ka yi haƙuri.
In ƙyale ta ko?
Eh, ka ƙyale ni, ƙyale ni, ƙyale ni.
Alhaji, za a mata magana, kar ka damu, ka ji, za a mata magana. To mutanenmu, ga shi nan mun zuwa wannan karo. Amaryana Ta fara yawon banza. Kawaye da yawa bayi da kyau. Me zaki da kawaye? Mijinki ya ce baya so, uwar gidanki ma da kin samu a gida ta ce ba ta so. Kawaye da yawa sukan sa mace ta ringa yawon banza, sukan sa mace ta ringa alayen banza. Saboda haka ku kula da kanku. In kawaye sun yawa zai sa ma aurenki ya lallata, ko ba haka ba? Da Allah ina ba ku shawara ne, mata a gida, ku kula da kawayen da kuna da shi. Komai kaɗan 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 kaɗan. In kina da kawa guda ɗaya, ba za a ce miki ya kawa ina kika samu kawa guda ɗaya. Amma ma me zaki da kawaye? Uwar gidanki kawarki ne, amaryanki kawarki ce, mijinki abokin wasanki ne. Saboda haka ku kula da abubuwan da kuna yi, don kawaye sukan sa abubuwan da ba su da kyau. To shi kenan, masha Allah.
Sunana Suleiman Abdullahi Emir, Kankara a Katsina State, Kankara Local Government.
Sunana Anas Abdullahi Gurbi, Kankara Local Government, Katsina State, Nigeria.
Shamsuddin Usman Gurbi, under Kankara Local Government, Katsina State.
Ina ba da shawara ga mutanen da suka yi aure dangane da wani abu da nake gani a gidajen mutane. Idan mutum ya yi aure, za ka ga matar shi ta tsani ƙannen shi ko 'yan uwan shi. To gaskiya wannan ba kyauta ba ne. Ni matata da na aure ta, na gaya mata ta so ni kamar yadda za ta so ƙannena da yayyena da sauransu. Idan kuma an yi magana akan idan mutum ya kawo ƙanwashi, matar shi ta ce ba ta amince ba, ya zan yi? Ni idan ni ne, gaskiya ba ni da haƙuri akan wannan, saboda ina da fushi, kuma matata na gudun ɓacin raina. Saboda haka duk abin da na gaya mata dole ta bi shi. Ya zama dole ne idan na yi auren da na ma ina da ƙanne guda biyu waɗanda suke tare da ni, nike ɗaukar ɗawainiyar su, kuma ta goya min ba akan haka. Saboda haka wanda ya san cewar ba haka yake ba, ya yi ƙoƙari hakan ya kasance a tare da shi.
A dangane da amincewa da mace idan ya kasance matarka ce, really akwai lokacin da akan samu wato matsaloli. Shi sanya za ga yawancin matan bai sayar da maza ba, kuma yawancin mazan bai sayar da maza ba. To amma ya danganta. Kai ne kake aikata aiki mara kyau, to ta yaya za ka yi ka aikata aiki mara kyau kuma kai tunanin cewa kai matarka ba za ta aikata irin wannan aikin ba? Wannan abin da ba zai yi ba ne ba. Kada ka abu ne wanda Allah ya hana. Ka sani cewa duk a lokacin da ka je waje kai fasikanci da wata mace, lallai sai an yi da taka. To yin wannan abun zai jaza kai kana zargin kankan, shi ya sanya hankalinka bai kwanta da iyalin naka ba. Shi sanya kana ganin cewa kamar kai ma in baka nan, irin abin da kake zuwa kana yi outside su ma suna yi a cikin gida, ko kuma sukan iya fita daga barka ko zuwa wasu abubuwa irin haka ya kasance. Amma mutum ne wanda ya tsare zuciya ta, ya tsarkake zuciya, Allah ya tsarkake mai zuciya ta, ya kasance baya fuskantar duk wani abun da ya kasance haramtacce ne a gare shi.
Zan yi magana akan matar da ke jawo ƙawaye su zo su riƙa cika mata gida kowane lokaci. Na ɗaya dai, wannan zaman da suke yi akwai gulma. Saboda wannan gulmace-gulmacen shi ke haddasa faɗa ma tsakaninsu. Matar waccan idan ta zo ta ce matar wance ta ce maki kaza, ke kuma ki ce matar wance ta ce maki kaza. A ina ta faɗa? A gidan buki. Kun je kuna magana ta faɗa maki kaza, ta ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, alhalin kuma ƙarya ne. Sannan kuma ta nan suke samun bambanci. Kila tana yiwuwa wata iska ce ta raina mijinta, tana bin mazan banza, tana samun kuɗi. Ta zo ta yi ta ɗinke-ɗinken da take so, ta ta yin buki na ƙawaye, Kaga idan matarka ba ta da mai raunin zuciya ce, sai ta ja ra'ayinta na ita ma ta shiga ta riƙa wannan halin, wanda wannan halin ya kai ta inda ba a zata ba.
To ba zai taɓa zama yana contemplating ba akan cewa wai akwai wani wanda zai tsallaka matarsa bayan shi. This is impossible. Sai dai ya riga ya yi trusting ɗin kan shi, matarsa shi kaɗai yake ma'amala da ita. To kuma insha Allahu shi ma Allah zai tsare masa matarsa, babu wani ɗa namijin da ya sai tsallaka ta in ba shi ba. Ku sani cewa shi zama aure ibada ne. Sannan ko da ibin Christian regions ba bai ba su dama ba, a matsayinki da wadda kika aure ba a baki dama ba ki te can waje ku ci gaba da mu'amala da wani, alhalin ga wannan shine mijinki wanda ya biya dowry a kanki. So due to the Christian law, it is an offense. Saboda haka ku sani cewa fitar da wannan zargin a cikin zuciya har sai ka yi ƙoƙari ka gyara zuciyarka, ka gyara halayenka. Idan ka roƙi Allah ya gyara ma halayenka, gyara halayenka, to insha Allah ka sani cewa in dai ka riƙa gaba ɗaya, iyalin naka ma za su shiru. So wa'annan kaɗan daga cikin hanyoyin da ake samun ɓaraka tsakanin miji da mata ta hanyar zargi. Sannan kuma a kamar yadda muka zo zamanin na technology, irin yadda handset ta fito suru, ta wannan hanyar ita ma ana wato fasikanci. Amma akwai wa'anda ba sa yi, sai dai maza ne wasu masu zuciya irin marasa kyau ɗin nan sukan iya tsaya guri guda su haɗa nambobi don su kira mijin, don su kira duk wanda suka kira. In mace ce, to ko da macen aure ce, ba za su daina kiranta ba, sun kama kiranta kenan har sai dai in mijin ya yi ƙoƙarin kashe wannan layin ko kuma an shi koma shi ke amfani da wannan layin. Sannan kuma idan hakan ya kasance, idan shi mijin bai yi trusting ɗin matar shi ba, in har ya ji wannan ɗan adam ya kira ta, to yana iya tsammanin cewa kamar sun haɗa connection ne. Saboda haka a ta wannan hanyar zai iya zarge ta, kuma da ƙarshe auren ma zai iya mutuwa. So ya zama wajibi ne ma'aurata ku sani cewa akwai maza wa'anda suke kashe aure ta hanyar waya kuma ba tare da sun taɓa sanin macen ba, bare ko a kawo tunanin cewa ma wai sun yi amfani da ita ba, ma su taɓa ganin ta ba a duniya, bare a tsammanin cewa wai sun taɓa yin amfani da ita. Kawai sukan zauna su haɗa lambobi ne don su kashe mutane aure, saboda wa'annan su ne ɓata gari. Saboda haka duk irin wa'annan abubuwan hukuma ya kamata a ce ta yi ƙoƙari don ganin cewa kare duk irin wannan abubuwan, domin akwai hanyoyi daban-daban wanda za a yi maganin irin wannan abubuwan. Wannan shine abin da zan ce da kuma abin da zan ba da shawara a kai dangane da zargi tsakanin miji da mata a yayin da baya nan ko ya tafi unguwa. Wassalam.
To jama'a, ga mu nan kuma. To mun ga Hadiza da kawayenta. To Hadiza, ga kinan da kawayenki, ga kinan da mijinki. Daga ɗaya, zaɓa ɗaya cikinsu. Mijinki ko kawayenki? Kullum kullum ga kinan da kawayenki. Da wanda suna da aure da wanda ba su da aure. Maganan mai kuka yi kullum? Ba su da gidansu? Ba su da mijinsu? Me kuma na zuwa kullum suna gidanki? Ba su da aikin yi? In ke baki da aiki, su ba su da shi. Eh? Hadiza, mata aure, kina jina? Kai haba, kullum ga kinan da mata. Ya kamata ki ba kanki mutunci mai in kuma ba wanda ya baki mutunci, ki ba kanki mutunci. Ki zauna a gida. Akwai abubuwan da zaki yi ki Hadiza. Ba kullum ba ne miji ke dawo ga kinan ga mata a gidan shi. Kullum ga mata a gidan shi, ga mata a gidan shi. Ba ki san wani abu ba. Kawayen ki ɗin nan da suke zuwa haka, ba dukkansu ba ne fa suke son, suna son abin nan, Matan aure, kin ga duka kawayen ki nan, kin ce ga dukkan su ne suna farin ciki gare ki? Oh, wato kin ce ko dukkan su suna son abin nan zaman lafiyan ki? Wasa kike yi. A ba ki fara ba. Ban ce kar ki samu kawaye ba. Abin da nake cewa, ki san yadda kike bi da su. Ba kullum, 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 kullum ga ki nan da Zuwaira, ga ki nan da Zainabu, ga ki nan da Hauwa, ga ki nan da Hafsatu, wa dukan ke kaɗai. Haba. Yi hankali fa. Nan da gaba kuma, nan da gobe a ji ko an ce kin ce, an ce kin ce. Kin san da mata kuke. Kawai za a tsaya kawai a kawo miki, a kawo faɗa gidanki. Ga ki ga mai gidanki ya sa ki. An ce kin ce wannan, an ce kin ce wancan. Waɗannan matan da suke zuwa gidanki, dukansu ma suna sa ma mijinki ido. Ba ki sani ba. Suna sa ma mijinki ido. Su fita, ki fita kawai, kawai su zo su zauna cikin gidan. Kina nan kina sha, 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 sha. Kawai da kawaye, kawaye, kawaye. Eh, haka ne. Dama, da kan samu kawaye kuma, ba haka ka gani ba, kafin aure, duka baka gansu a auren mu ba. Su ma su je su samu mijinsu. Zai zauna gidansu. Haba. Ya yi yawa mana. To, mai gida kai kuma? Matan aure? Daga wannan kawayen da kike bi, duk sirrin gidanki za ki gaya musu kawai. Komai da mai gidanki yake, yadda ma kuke kwance za ki gaya musu duka. Mai gida, na san fa wasu miji wanda haka ne su ma suna da abokai. Kai ma ka yi hankali da abokanka. Da akwai yadda aboki zai kana kawo su gida ke ba nan ba mata ba kawai suke ba. Har da miji ma. Namiji ɗin ma shi ma yana yi. Za ku kawo abokanku gida su zo su cinye duka abincin da yake gida. Matan ta dinga dafa abinci kullum kullum saboda kai da abokanka. Haba, duba fa. Amma maganar nan da muke akan na mata ne. Inda kuka ajiye kawaye, ku yi hankali da shi. My friend, my friend, my friend, my friend. A wacan nan mu yi makaranta da ita. A wacan nan ai tana can a Tudun Wada da muka girma tare, mun na san ta tun da muka yara. Su ma su zauna gidan mijinsu. In kin aure ya kamata ki rabu da su. Gunda za ku haɗu, in akwai biki, za ku haɗu a biki. In akwai abin nan suna, ku haɗu a suna. Ba wai ku dinga zuwa gidan juna ba. Haba, ba a haka. Kina da aure yanzu, ki ba kanki mutunci. Kina ji na? To, matan aure, kin san yadda abubuwan da kawaye ke jawowa? A cikin ke da kawayenki yanzu, kun ci abinci za ki gaya musu. Ba ki ci abinci ba za ki gaya musu. Kin kwanta da mijinki za ki gaya musu. Abin nan, ba ki kwanta ba za ki gaya musu. Ya baki kuɗin ki yi abin nan, ki yi suman, ki gyara sumanki za ki gaya musu. Bai baki ba za ki gaya musu. Ya siyo miki kaya za ki gaya musu. To daga wannan da duk abin da kika gaya musu, da wannan ne za su zo su kawo miki raini. Nan da gaba za ki gan duka kawayenki za su raina ki. Kuma mijinki ya ce miki, ba ni so in gan kaji da kaji wannan da wannan a gidana. Ki ji nashi. Dan shi ya san abin da ya gani ne ya ce miki bai so ya gansu. In kina taurin kai, ba ki san ko wannan da ya ce bai so ya gansu, ba ki san ko sun rubuta mai wasiƙa ko kuma sun same shi a waje sun ce mai duba abin da matanka yana cewa, ya yana tana ma gaya mana yadda kuke kwana, ni ina son ka fa, ina son matanka bata iya ba, ni zan ma yanda ya fi na matanka. Haba, ki ji na mijinki fa. An ce abin da tsoho ya gani a zaune, kai yaro, ko ma ka hau saman bishiya ba za ka gani ba. In ji mijin. Don yadda na saba cewa, daga shi fa sai Allah. In ji mijin.
Kin ga kawayenki ɗin nan? In kin ce musu mijinki yana baki kuɗi, yana baki wannan, yana baki wancan, za su sa mai ido. Kafin ki san abin da ke faru, za ki dinga samun matsaloli a gidanki, ba za ki san gun da yake zuwa ba. Ba mijinki ba zai gaya miki ba. Shi namiji ne fa. Na mace ya zo ya buɗe mai jiki, an ce miki ba zai kake gan kamar mijinki da ki hankali ba da kawayenki. Ina gaya miki yanzu, namiji ne fa. In kuma kina ce musu bai baki komai, bai baki komai, da gudun raini zai zo, zagin ki za su dinga yi. In kun je taro, kawai za su fitar miki da abin nan sirrinki a waje. Duka abin da kike faɗa musu za ki faɗa a waje, kawai a miki zagi, a miki raini. To, ki yi hankali. To, mu nan yau ɗin nan mun zo da ƙarshen wasan mu na yau. To, matan aure, jawo ƙafafuwanki ciki, rage abokanki, rage yawo ɗin. In za ku haɗu da juna, ku haɗu a biki, ku haɗu a suna. Shi kenan abin da zan ce miki kenan. Wannan kawayenki da suke zuwa su ce miki, waɗansu za su zo su ce miki, nawa ne mijinki ya baki? Ki ce mai mijina ya bani kaza kaza. Sai su ce miki, kai, kin ansa na hannun mijinki? Ni ka ba zan iya ansa na hannun mijina ba. Mijina ba zai taɓa yi, bai isa ba ya ban irin abin nan ansa ba. Amma in kin je gidansu, gari ma suke sha, ko garin ma sun rasa. Rabu da su, zauna a gidanki. To, daga ni nan alkalin al'amuran iyali. To, sati mai zuwa, in Allah ya yarda, za mu sake kawo muku wasan da zai ƙara zaman lafiya a cikin iyalanmu. Daga mu nan sai sati mai zuwa. Mun gode ma Allah, mun gode muku. Sai sati mai zuwa.